Ina so fito da wannan abin a fili. Mace shari'a bata ce ta me ta yadda a yi mata auren me dole ba, babu shi a shari'a. Kan nan ba ƙin iyaye ba ne, ba kuma wulaƙanta su ba ne. Addini ya ba da dama sai an nemi me izininta, sai kuma ta yarda. Ko da ƙaramar yarinya ce, aka ce wa izinu hame sumtuha, ta yi shuru, ta yi izini. Domin a da can kenan su mata in tana son abu za ta yi ne yawwa, amma in ba ta so za ta maka, za ta hayayyako maka. Kenan ko a da can macen wajibi ne a nemi me yardarta, tana so ko ba ta so. Da haka babu uba a shari'a da yake da dama na ƙarme mai tata ya zo ya aurar da ‘yarsa me akan dole, wai kuma dole ta yi masa me biyayya. Akwai iyaka, wannan ba biyayya ba ne, ya saba shari'a. Ita kuma tana da damar ta ce ba ta. Ina fata an fahimta. Da haka mafiya akasari kada iyaye kuma su ringa ɗaukar wa'annan abubuwa. Yanzu misali kamar irin wannan, saboda ana bin shi bashi, sai ka ce bari ka aurar da yarka ga wanda kake bi bashi saboda ya ɗauka. Malamai, mace ce fa, kuma mutum ce, kuma so ake ta yi rayuwa mai ma'ana. Wannan akwai rashin sanin darajar ya, akwai sanin darajar. Ya sai da gidansa ma, ya tuɓe ɗauko duk kayansa ya sayar. Amma mace darajar ta wuce. Ya kamata mutane su fahimci wannan.